Wannan abin da ya same mu na alheri, muna gode wa Allah, muna gode wa al'umma. Shi yake nuna cewa wannan shekara shekara ce ta musamman. Malam ya bada sako, ya ce a ci gaba da addu'a, a rinka karanta wa kuffa kafa zalimi na anna walisuwa karabbi la taqilna adadin aikasha 1111. Shi isa wali muke gode wa 'yan kwangila, musamman wanda suke constituency project, waɗanda suke 'yan majalisa 44 local government suke taya su aiki. Mai girma gwamnan Kano, Malam Abba Kabir Yusuf Shehul Islam, ya ce babu wani ɗan kwangila da zai aiki ba a biya shi kuɗinsa ba. Za a ba wa kowa hakkinsa, kamar inda aka biya 'yan fansho, kamar inda aka biya ma'aikata, kamar inda Ganduje saura minti 8 ya sauka daga kan gwamnati ya ɗauki mutum 13,000, amma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauki sama da mutum 9,000 da wani abu. Mai girma Ganduje ya haɗa mugunta cewa Abba kai ya samu damar da zai aiki, amma Allah sai ya shiga al'amarin Abba. Abba zai yi aiki, zai taimaki al'umma, zai gina jihar Kano, zai gina al'ummar jihar Kano. Mai girma Ganduje a baya ba irin kitimurmurar da bai wa Kano ba. Wali.
Amma ai su suka ce yanzu cross appeal ɗin sa fa ya tsallake a kotun koli.
Menene cross appeal? Su da kansu suka janye. Ina so in kira da mai girma Baba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, idan Ganduje ya shigo ka sa a rufe maka ƙofa, kama shi ka ƙwace wayarsa. Wallahi babu mamaki sai ka samu lambobin yan adawa da yawa a ciki, domin zargi ya yawa a kansa. Wallahi inda ya ce da mai girma Buhari habu na habu, zai iya ce maka.